Da aka yaudari al'umma. Yasa mun gode ma Allah madaukakin sarki, ba mu daga cikin waɗanda muka ce ai zo ai wannan Muslim Muslim. Mun san yaudara ne, cin amana ne. Shi sa yau gashi nan waɗanda su ne suka kawo Muslim Muslim ɗin, su ne suka ce a yi, su ne suka kawo gwamnatin, gashi nan suna ta fitowa suna ta barrantar da kansu daga ita. To yanzu kuma sai a je a ɗauko wani a ce sahabi sahabi, ba Muslim Muslim ba, tunda abin shegantaka ne. An zo an fake da musulunci an ci amanar musulunci, an fake da musulunci an ci amanar al'ummar musulmi, an fake da musulunci an ci amanar duk wata al'ummar Najeriya. Allah ya isa mana. Kuma wanda duk ba zai gyara ba, muna roƙon Allah ya ruguza shi, Allah ya karɓe mulkin a hannunsa. Bisa duk gashi nan waɗanda suka yi da'awar musulmi suna ta fitowa suna Allah wadaran wannan gwamnati. Me amfaninta? Me amfaninta? To mu ba wai gwamnatin kaɗai ba, demokuraɗiyya ma muke so Allah ya rusa mana ita, Allah ya canza mana ita, ya kawo mana hukuncin Allah, Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, ka amintar da ƙasar mu. Allah, ka amintar da garuruwan mu. Allah, ka amintar da garuruwan mu. Allah, ka amintar da ƙasar mu. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Bayin Allah da suke hannun 'yan ta'adda, Allah ka musu mafita ya Allah. Allah ka yi musu mafita ya Allah. Ya Allah, ka yi musu mafita ya Allah. Ya Allah, ka yi musu mafita ya Allah. Mu kuma Allah ka tsare mu, ka tsare rayukanmu, ka tsare iyayenmu, ka tsare ƴaƴanmu, ka tsare ƴan uwanmu ya Allah. Ya Allah, muna roƙon ka shiga tsakaninmu da azzalumai. Allah, ka shiga tsakaninmu da azzalumai. Ya Allah, muna roƙon ka yi mana maganin su ya Allah. Ya Allah, ka saukar da fushinka akan su ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka shugabanninmu waɗanda za su gyara, Allah ka taimake su su gyara. Waɗanda ba za su gyara ba, ya Allah, muna roƙonka Allah ka ƙwace madafun ikon ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك على محمد وعلى آله وصحبه.
Ya kawo matsala a fatin Rabi'u Musa Kwankwaso, NNPP. Yanzu NNPP guda biyu ne, kuma gwamnati ce ta sa wannan rigimar. Ko mu kuma in kuka tsaya kuka yi tunani, kowane ɗan Najeriya ya sani meye matsalan da ke cikin PDP. Kowa ya san waye ya kama PDP ya sha wuyanta, yanzu har ta kusa mutuwa. Waye ya kawo matsala a Labour Party, party ɗin Peter Obi? Kowa ya san ko wane ne, wane ne.
Ina ganin wannan abu ne mai yawa a daidai lokacin da 'yan adawa ko jam'iyyun adawa kuke zargin gwamnati, wasu na tururuwan shiga APC, kuke ganin cewa tana ma so ta mai da Najeriya jam'iyya guda?
Eh, akwai wannan tunanin. Wannan gwamnatin tana amfani da abubuwa biyu domin take hakkin demokradiyya a ƙasar nan. Na farko, suna neman mutane su nuna musu ku canza jam'iyya, za mu ba ku shugabanci, za mu tabbatar cewa
Al'umma, wani abun sai ka zo Najeriya, wani abun sai ka zo ka san ta Najeriya. Kusa ku ji wannan wakan da wani bawan Allah ya ma Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka ku sa kunne ku ji kuma.
Aye sama da buraye, aye ƙasa kuraye, ga Bola da bakar rabansa yau sun gama taruwa. Da ka kalli Tinubu ka ga zai ci amana, amma ran zaɓe ku bar shi sai mun canza.